Kamin in sanar da ku maudu'in da za mu tattauna a maricen yau, sai in yi amfani da wannan dama in yi ɗan tsokaci don ku gane shin menene za mu tattaunawa a yau. A sanin kowa ne yau a ƙasa ga tamu ta jamhuriyar Nijar mun samu kanmu cikin wani ƙarni, ko in ce cikin wani mugun alƙaba'i. Da farko dai, akasari in kun diba, magana jinƙai, tausai, taimako, imani, wato cika magana ko cika alkawali da sauransu, duka waɗannan abun yau a waye gari sun fara zaizayewa, sun fara taɓarɓarewa. To a tafiya na tafiya kuma sai aka waye gari mun samu kanmu cikin wani al'amarin da ba mu san da shi ba. Shin wannan al'amari menene? A'a, yau sai aka waye gari ƴaƴanmu da mun ka sha kira a cikin wannan zaure, uwaye a kula, a kula, a kula, a kula, kamar yadda muka sha hudi sau da yawa. Sai zamanto duk abin da muke yi kamar surutan barci ne ko zancen ƴan matan amarya. Saboda duk akasari abin da za mu haɗi, wasu sukan ɗauke shi, sukan saurare shi da kunnen basira su yi aiki da shi. To sai aka waye gari yau gashi kuna gani a cikin wannan salula irin abubuwan da 'ya'yanmu suke yi na batsa. In ba da misalin abin da ya faru a birnin Maraɗi, yadda 'yan mata an ka ga irin abin da suka yi tsakaninsu, wai abin ga da aka gani turawa suna yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau gashi har ya kai suna aikatawa. Kuma wannan wai abin da an ka gani ne ko abin da an ka sani ne? Abin da wai an ka gani, ku diba jamhuriyar Nijar, birni nawa gare mu? Waye san abin da ake a wasu wurare daban-daban daban? To saboda haka muke son mu san wai shin wannan al'amari sakaci na wane ne? Ana iya ɗauka sakaci na uwaye ne? Sakaci na makarantun da ke ba da darasi ne? A'a, na hukumomi ne ko na rariya ne? Domin Nijar ko ba komi dai muna takama da mu kashi 90 da wani abu musulmi ne. To sai ya zamanto shin wai musuluncin ga da muke takama da shi, muke cewa mu musulmi ne, mun yi imani da shi a cikin zuciya ko cikin baki yake? Domin abin da ke ban mamaki yau, mu dukkan mu ba wani ba wani, akasarin mu ido ruhe suke, ba abin da ake nema sai daudar duniya. Shin wai mutane ba mu lissahi mu ga lokacin da ka faɗo duniya ko aka aihe ka, zindir ka zo kindinka. Kuma in za a sa ka rami ka ƙare da duniya, Allah ya yi maka wa'adi, zindir kindinka za ka tahiya. Shi ɗai bai isa mutane aya ba. Shi ɗai bai isa mutane aya ba. Kuma wasu ma har sukan kiyasta cewar wasu malamai wani sharhin da suke cewa, ah, yanzu ku dibi talabijin, ai gashi magana muke kuna kallon mu. To gar ku manta duk abin da za ka yi a ɓoye Allah shi na ganin ka, kuma ranar tashin kiyama gaban ya uwa da ɗiya da jikoki da kai, subhanallahi. Duk abin da ka san ka yi a ɓoye gashi ga hili ana kallo. Shin wannan kuma bata ishe mutum ba? To, bari dai ba wa'azi zani ba dai in shiga gonan malamai da ɗan karan karan ba ya shiga gonan shi sai karan ba. Shi ba malami ba, amma ya shiga gonan malamai ga suna ina tare da su, wanda su sun faɗi, tunda in an shiga bakin su abu ya hi daɗi. Ga malaman da ke cikin zaure, ana tare da Sheikh Imam Abdul Malik. Imam Abdul Malik ɗaya daga cikin malaman da muke gayyata ne idan wani abu na a haɗe albarkacin baki ya samu. Akasari mukan gayyace shi kuma yakan karɓi goron gayyata ba tare da ya ƙasa a gwiwa ba. Imamu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lafiya lau.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya kwanaki da yawa, tunda an ɗan kwana da yawa.
Ba komi, yanayi na ai na rayuwa yadda ka ce. Ko ba haka ba?
Insha Allah. To, gaba da shi akwai Sheikh Abbas. Sheikh Abbas shi ina ga ɗan gida ne, tunda a nan cikin gidan talabijin ta duniya shina da matsayi. Matsayin da kuma ke ga Sheikh Abbas, duk malaman da ke wa'azi nan wurin, ban sani ba yadda ko ya yi murabus ko shina akan wannan turbar tashi. Akasari su ke tantancewa, su ke tacewa. Kamar da shi an ka azama nauyi na duk wa'azin da za a yi a nan gidan talabijin ta duniya. A sani na dai haka ake, ban sani ba Sheikh Abbas ko akwai magana ko babu ta.
Har yanzu muna nan.
To, ina maka sallama. Assalamu alaikum.
Assalam wa rahmatullahi.
Godiya nake Sheikh Abbas da ka anshi wannan goron gayyata.
da godiya muke Godiya muke.
To kuma
ƙoƙarin da kuke tare da malam.
Eh, ƙwarai Insha Allah.
cikin tafiya. Ko muna gida muna kallo.
Haka ne.
Kuma muna jinjinawa kuma muna taya da addu'a insha
To, masha Allah.
Allah ya amsa muna.
Ina tare da Amina Garba Jibo. Amina Garba Jibo wato ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya ne na horar hula ta ƙungiyar Sinapses ko? Madalla, na huɗu daidai.
SYNAPSES, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwadago na makarantu kuma 'yan gwagwarmaya da rajin kare demokaradiyya da kare haƙƙin ɗan adam. A matsayinta na mace dole mu gayyace ta cikin wannan tafiya, ko da ke mun so mu samu kuma wa'ancan matan ustazai, to kuma raɗa saboda maganar lokaci da sauransu Allah bai yi ba. To ina kuma tare da ƙanina, wato Malam Sani Janjuna. Sani Janjuna ɗaya daga cikin manya-manyan masana ilimin tarihi wa halayyar ɗan adam ne, wato da ake kira sociology ko sociologue. Abin da ya sa Sani ya yi fice ƙwarai wajen maganar ba da fassarar, ko in ce wajen maganar tarjama akan abin da ya shafi musamman ma a rayuwa ta halayyar ɗan adam. Wajen dai sociology a dai nan Nijar, ba wai cika baki dani ba. A bar ni ƙanina, abin da ni sani ne zana faɗi. A me Allah hinka da Allah ka bari. Ni a'a, yo ai ka san kai ba kai ka faɗi, ni na faɗi ko? Kai da ƙyale ni. Game da wannan Sani bai cire ma kowa hulla, saboda dai gaskiya wajen sociology ya yi fita tun da wuya a kwana ɗaya biyu ga gidan wani talabijin ko gidan radio wani abu ya faru an kire shi an tambaye shi, kuma shi kan an shiga goron gayyata ba tare da wata gardama ba. Sani, barka da zuwa.
Barka da Alhaji.
Muna lafiya.
Na gode, ana garza ni ko.
A ya gaskiya ne. Ka san abin da ya sa kai Sani? Akwai mutanen da nake ma godiya cikin wanga shiri saboda da kowane lokaci nake kire su sukan zo. Akwai kuma 'yan muna son aljanna ba mu son mutuwa. Na akwai su muna son aljanna ba mu son mutuwa. Akwai 'yan wayonta. Akwai kuma wanda a cikin wannan shiri mun yi zama da su da dama, buƙarsu ta haƙarsu ta cimma ruwa, kai hannu ya kai gaba, ni biyu ni ko ni. In ma an kire su ba su ɗauka, an samu 'yan baƙar mota an shige, dama abin da suke so da ba a da wani mukami kullum ana nan dai ba da sahe ba da maraice, amma tun da an ka samu da ya kire, uf, haba, ingila yayya. To madalla, Sani, in jin ba da kai zan fara ba, tun da ka yi mana shimfiɗa game da abin da mun ka ce ba wai kacokam za mu tsaya zancen Maraɗi ɗaya ba, tun da abu ne wanda ya zan yau halin da muke ciki abu ya zan kusan in ce ruwan dare gama duniya. Tun da irin wannan al'amari da muke ji ƙasashen waje kuma ake gani a cikin wasu majigi da sauransu, har gashi wa 'ya'yanmu suna jarrab ko in ce suna aikata irin waɗannan abubuwa. To abun ya tada mutane hankali matuƙa, tunda abun da ba a sani ba yau gashi har ya zama rashin kumya ya kai wa har a gwadi ku ɗauki kanku tsirara kuna fasikanci ga talabijin, wai ga salula, ku aika ma duniya ta gani. Kai jama'a. To shine nake ganin shin wai ina za mu sa kanmu? Shin wai wanga karni da muke ciki, in jin ba sai an kai ana taya tsirara ba a ce ai zamani ne. Sani? A'a to. Bismillah Sani.
To madalla. Lalle wannan al'amari, al'amari ne gaskiya wanda yana kawo ɗaurin kai bisa ga abin da ya wakana Maraɗi ko kuma dai ma abin da yake wakana wanda ya shahi matasanmu kan maza kan mata. Al'amari ne babba don saboda gaskiya ya kawo canji da yawa bisa al'amuran da suka shahi kama al'adunmu da yadda muke tahiya da aƙidanmu a kasance cewa mu musulmi ne. Ya zamanto cewa kuma muna yin wasu al'adu, wasu tabi'o'i waɗanda sun shaho na wasu mutane waɗanda kamar mu ce aƙidanmu kuma da addininmu bai zai zamanto kamar guda ba. Matsala babba ita ce cewa gaskiya abin da ke sa wannan abu shine tahiyar zamani. Duniya yadda take tahiya, tana tahiya ne tana canza salo. Don inda duk al'umma suke zamane suna zamantakewa, akwai al'adunsu nasu na kansu wanda suke tahiya kamar daidai da addininsu. Sannan kuma akwai al'adu waɗanda kamar maƙwabtaka ko ma'amala da wasu kamar jami'o'i, kamar wasu ƙungiyoyi na mutane hakan ga, kamar society hakan ga, wanda za su haɗuwa tare, suna sa ana samun wasu abubuwa a ɗauko na waɗancan. Kuma in ka diba yadda tahiyar duniya take yanzu, akwai kamar ƙasashe waɗanda ake kwatanta cewa su ne duk wanda ya bi su kamar shi ne gwani, su ne bisa harkar siyasa su ne gaba, bisa harkar arziki su ne gaba, bisa harkar tarbiyya ma da wani abubuwa kamar su ne gaba. Kai sun zame mutane kama misali ne kullum, su kamar su ne référence, kamar su jin suke duk wanda bai yi kamar su ba to baƙauye ne kuma bai birge ba. Saboda ya zama to cewa to kuma sun ba da wannan horon ga ƙasashe da dama, kamar yadda duk kowa ya mai da idanun shi bisa gare su. Duk wanda bai bi inda sun ka bi, duk wanda bai yin abin da suke yi, duk wanda bai yin aƙidar su, bai ɗauki aƙidar su ba, kamar an kwatanta cewa ba wayayye ne ba, kai Kaɗan ya hi dabba, shi kuma bai ma cika ba mutum na kirki ba, yanda za a cewa kamar ya waye, ya san inda duniya ta mai da gaba. To wannan matsala ita ce ke ba mu wahala yanzu. Sai ya zamanto cewa ga mu da aƙidan mu tamu ta gargajiya da muka san mutuncin mu, ga mu da kama addinin mu yanda ya shinhiɗa mana rayuwar mu, yanda za mu yi mu yi ta, ga abin da ke na ƙwarai, ga abin da ba na ƙwarai ba, ya kwatanta mana duka komi. Amma sai zamanto cewa yau ma'amalan mu da muke yi tsakanin ƙasa da ƙasa, ma'amalan mu da muke yi tsakanin kama ƙungiyar mutane hakan ga iri-iri, ya sa cewa da mun yi watsi da wasu abubuwa namu, mun mai da idanunmu kawai bisa abin da kamar Turawa ke so. Shi Bature al'adar shi da tamu ta bambanta bisa fanni da dama, kuma ko a addinance akwai bambanci ƙwarai bisa gare ta. Kuma addininmu yana kiran mu bisa ga irin aƙidodinsu, yanda suke tafiya da rayuwar duniya. Don haka kenan ya kamata a san cewa tun bakin nan wurin akwai bambanci yanda muke ganin duniya, yanda muke ganin zamantakewa tsakaninmu da su. Na biyu, akwai bayani wanda ya shahi sakaci na uwaye. Gaskiya wannan zamani na yanzu ya sa mutane ba su tarbiyyantar da ɗiyansu. Da yanda muka sani, ɗiya mace ana ba ta horo don ta zama mace, ta iya tattalin gida, ta iya tattalin namiji, ta iya tattalin zumunci, ta iya tarban baƙi, ta iya gyara ɗiyanta, ta iya zama da jama'a al'umma ko ina. Ya zamanto yanzu an sake wannan aƙida, me an ka maida? A'a, ɗiyata me nake so ta samu? Ta yi boko, ta yi maza maza, ta samu digiri, ta samu aiki, ta samu kuɗi. Shine ya dami uwaye yanzu. Ɗa namiji da yanda an ka sani, uba yake bi, uba na koya mishi aiki, ya iya zuwa gona, ya iya zuwa wannan aiki, ya iya wannan abubuwa. In shi barumje ne, ya iya hawa, in makeri ne, ya iya kira, ya koya mishi duk wani aiki wanda zai samu ya yi wani abubuwa, yanda zai iya, yana kwatanta mishi yanda ake tarban baki, yanda ake zama da mutane, ma'amala da komi da komi. Sai zamanto shi ma yanzu ɗa namiji abin da ake so shi ta shi karatun boko, shi samu kuɗi, shi maza shi tahi shi iya ma kanshi. Don haka kowa ya bar wannan abubuwa na ba da horo ga zuwa ga yara. Ga ɗiyanmu an bar su ga banza ga wohi. Haka menene ke horar da su yanzu? Yaro ya zama tsakankaninsu ne yara. Alhali ko ai 'yan salon magana sun ce yaro bai runguma yaro, sai dai mu rungumi mu lalace. Don haka kenan duk abubuwan da zai wakana, yaro an bar shi tsakankaninsu ne. Idan suka tai lakwal, tsakankaninsu ne suke haɗa, suke gamuwa. Yaro bai iya horar da yaro ɗan uwan shi. Lakwal tana da nata ƙoƙari, ƙoƙarin ta lakwal ta ba da ilimi, amma a bambanta ilimin boko da ilimin zamantakewa, bambanci ke gare su. Don haka sai ka iske mutum bisa harkar ilimi babban digiri ne ke gare shi, amma zamantakewa da al'umma bai iya ba. Don haka kenan akwai bambanci tsakanin ilimin boko da ilimin zamantakewa na iya zama da mutane. Don haka uwaye sun rasa gano irin wannan al'amari, ya sa sun yi watsi da koyar da ɗiyansu iya zamantakewa, iya zama da al'umma, iya zama da mutane, don mu gane ina ne aƙidar mu take. Abu na uku shine, wai yanzu idan an ka tambaya Nijar, an ka diba, wai mu ina muka mai da gaba?
Shine ai.
Bisa harkar addinin mu muka mai da gaba, inda addinin mu yake so ya bi da mu kamar bisa hanyar nan siratul mustaqim, koko ina ne muka mai da gaba? In an ka tsaya an ka diba, ga mu nan rakito nan, kamo nan, hizgo nan, ga mu nan duk an jujjuya, an rasa ina ne ake, ana ta lalube cikin duhu. Mu ba mu bi baturen ba, mu ba mu zama inda muke so ba, mu ba mu bi addinin namu ba, ga mu nan kawai mun rasa inda muke. Kullum a tashi da safe a lalabo, a lalabo nan, haka nan ne muke muna yi. Don haka kenan wannan matsala guda uku ga halin yanzu su ne maye-mayen abubuwa waɗanda suke kawo mana yara suna shiga cikin irin wani abubuwa. Idan an ka ɓad da zamantakewa, idan an ka ɓad da aƙida ta ƙasa, ta al'umma zamanta, babu inda ta san ta mai da gaba, aka tsara ta, aka shirya ta, to wannan abin yana kawo babban matsala. Don haka shi zai sa irin waɗannan yara suna shiga cikin irin waɗannan abubuwa, za su ɗauko al'adu waɗanda ba mu saba ba da su cikin irin zamantakewar mu, a gane su suna yin su. Zamantakewa irin waɗannan al'adu, irin waɗanda ya shahi na harkar Bature wanda yake yi bisa harkokin aƙida shi, wanda mu bata shahe mu ba, mu nan gare mu abubuwa ne waɗanda ba za mu yarda da shi ba, saboda ba abu ne wanda yake tahiya daidai da aƙidodin mu ba, bai tahiya da addinin mu, bai tahiya da al'adodin mu ma na gargajiya.
Kai kowane fanni ka ɗauka bisa zaman mu na Afirka, babu wanda zai yarda da wannan abu. Don haka kenan abubuwa ne waɗanda sun shaho fanni da yawa, amma waɗannan uku su ne masu ƙarfi masu sa irin waɗannan al'amurka na faruwa.
Haka ne Sani, tunda yanda za ka sanin ma mu muna ɗaɗɗaure tattanke da mugun jahilci shine yau kamar yadda ka hidi, sai ka ga duk abu in ba na Bature kai ba, kai baka burge ba.
Baka burge ba.
In salon mulki ne na Bature ne.
Haka ne.
In magana ce ta Bature ce. In al'ada ce, in al'ada tabi'u ne na Bature ne. Ni abin da nake mamaki, Sani.
Na'am.
Wato Turawa ai abin da suke ba bisa banza suke yin shi ba. Na farko da suka zo ƙasashen ga namu na baƙaƙen fata, ca suka yi mu yi watsi da harsunan mu.
Ƙwarai ko.
Mu yi watsi da al'adunmu. Dole mu yi amfani, wai ka gane a dibi ƙasa kuna da yanci a ce wai langue officielle, harshen da aka za a aiki da shi dole wai sai harshen Bature. Ba na ce ba daidai ba ne, amma magana ce yau ake yi ta a dibi wai shin wai mu birkita birkita ne, bige bagiro ne, baba rodo ne, ga mu nan dai mu ba mu san, wallahi Sani, abu ya zan birkita birkita, bige bagiro, baba rodo. Saboda haka dole ne kaga ɗiyanmu sun samu kansu cikin wani mugun alƙaba'i. Dole ne kaga in tahiya zami, in abinci zamu ci, in komi zami dai al'ada ce ta Bature. Yau in an ga kana abu, kai ko sallah an kaga ka cika, an ce baƙauye ne. Sallah ma ga an ga ka cika yi, kai ka zan bagidaje ne.
Ƙwarai ko, haka ne.
Ngila. Malam Abbas, wato kamar yadda Sani ya ce yanzu mun samu kanmu cikin wani, ko kuma yadda ni shinhiɗa kuma Sani ya ƙara, mun samu kanmu cikin wani yanayi zamani wanda abun akwai ban tsoro gare shi. Shin Malam Abbas, a addinance menene matsayin uwaye game da tarbiyyar 'ya'yansu? Ko da yake dai tambayar kowa dai za a ce mutane dai dole a musulunci dai kowa sani, amma kai da yake malami ne dole an ji ta bakinka. Ya ni a ji da bakina a dibin ni azarbaɓi ne da iya magana da karambani. Eh mana, eh mana, karambani ne. Malam Abbas.
Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Hakika Malam Mamman Barmu, kamar wada ka shinkiɗa da kuma sauran abokai waɗanda muka haɗu cikin wannan zaure, abu ne wanda ke tada hankali sosai. Saboda mi? Saboda idan ka ga abu ya tunkaro, to ƙilan inda aka gan cewa hayaƙi na tashi, to ƙilan zai ci gaba, ba nan wannan wuta za ta mutu ba. Abu ne wanda ke ba da tsoro sosai ga yadda muka rungumi tarbiyyar yaranmu, yadda tarbiyya ta taɓarɓare, yadda yake kowa ba a samu ba cewa waɗanda za su tashi ana kokowa kan komi, a ba komi incin kanshi, a gyara mai tarbiyya. In ka diba babu tarbiyya, kuma ya kamata a ce ta iyaye. Kai ɗa ma aka ce in an ga cewa tarbiyyar shi ta lalace, to ya zamo cewa akwai wata doka wadda yake, saboda diba aka ce idan akuyarka ko kuma saniyarka ko kuma wata dabba taka ta yi ɓarna a cikin gonan mai gona, akwai hukunci wanda yake sarakan gargajiya za su yi. In ma ba su ba, akwai hukunci da tara wadda za a ja maka. To me yasa dabba aka yi mata doka, aka yi ma wai wanda ya yi sakaci ba riƙe dabbar shi cewa kada ta je ta yi ɓanna, aka aza mai wata doka wadda yake za ta buge shi, wata sandar doka za ta buge shi, akwai abun da za a aza mai. To me yasa ɗan adam wanda yake ya fi komi daraja a bayan doron duniya, to me yasa wai ba za a kokowa ba cewa idan an gani wanda ke ƙoƙarin kawo matsala a kan al'adunmu da kuma addininmu, wai ba za a yi ƙoƙari a yi gaugawa ɗaukan mataki ba? Na ɗaya, iyaye ya kamata a ce suna sa ido. Yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ce mana, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dukkan ku makiyaya kuke, kuma dukkan ku za a tambaye ku game da abun kiwon da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku. Kenan ta yadda cewa kake kare idonka saboda kaf Wani baƙon abu ya zo ya shiga maka, ya tsone maka idanu. To haka ya kamata ka kare ɗiyanka. Al'adun nan naku waɗanda yake su ma saboda suna hassada ku ne, suna ganin cewa ai kun zamo al'umma wadda yake abin koyi, mai tsari, wadda yake kuna koyi da shugabanku shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna da alƙibla, kuna da aƙida wadda yake kuka fuskance ta. To yanzu ya za a yi a taɓarɓare da wannan aƙidodi? To kaga nan inda muke magana, nan ma ya kamata a ce an ɗauki mataki, shine télé. Telen ga da muke kallo. Sannan kuma ga waya ta salula. Sannan kuma ga iyaye. Wallahi Malam Mamman Barmu, saboda duk abun da ya kasance maka baƙo, baka san shi ba, idan ka gan shi to zai ɗauki hankalinka.
Tabbas.
Za ka gani akwai accident da yawa waɗanda yake mata masu tabarruci, mata masu sa miyagun tufafi suke provoken wannan accident. Sai in an zo wajen feu de stop, kaga yarinya za ta hucewa, yadda kake gani da dattijo, wani dai yana kallon ban mamaki ne, wani kuma yana kallon birgewa ne, wani kuma yana kallon tausayi, wani kuma yana kallon abin kaico. Saboda mi? Saboda so tari kana gani ana cewa ai ga wance ba ta da lahiya, ana yi mata ruƙuyya, ana yi mata kaza kaza. To mun san cewa waɗannan Turawa kowa baya cikin sha'anin cewa wance ta fito yohi ko ta fito kaza, saboda su wajensu kusan ta zamo al'ada.
Al'ada ce ta.
To amma mu a wajenmu ba al'ada ba ne, ba kuma aƙidanmu ba ce, kuma ba halayenmu ba ne. Kenan in an gani so tari waɗannan mataye da kake gani ana cewa ba su da lahiya, ba komi ba ne gare su illa baki da ido na mutane. Za ka ga za su yi magana. Wannan magana da za su yi za ta yi ta'asiri. Ilan wani wannan kallo da ya yi za ta zamo ma wannan yarinya cuta.
Tabbat.
To akwai iyaye waɗanda su ne ke sayo ma ɗiyan waɗannan tufafi.
Wallahi.
Akwai waɗanda su ne ke sayo ma ɗiya salula. Kuma bayan ka sayo ba ka sa ido ka gani wai menene ake kallo da waɗannan abubuwa.
Wallahi.
Saboda haka tarbiyya ba ta makaranta ba kawai.
Insha Allah.
Makaranta ana ɗaukowa ne. Théorie ne can makaranta.
Ƙwarai ko.
Amma pratique ɗin gida ne.
Gaskiya.
Kenan gida kuma sai an sa ido. Na'am. Kamar wadda Malam Sani Janjuna ya yi magana na cewa ai ilimi in an ɗauko shi daga makaranta, to a nan gida nan ne ake sa ido a gani shin ana ga pratiken abun nan ko kuma ba a nan ga pratiken shi.
Amma Malam Abbas, yanzu mutane wasu abin da suke cewa shine, yau mutane akasarin lelanta ɗiya da shagwabantar da ɗiya shi ya samu shiga cikin wani halin da muke. Kuma son ɗiya da ya yi ma mutane yawa yau, musamman ma 'yan bariki. Tunda talaka wanda mai neman abin da ya shiga ciki ne ya tsaya shagwabantar da yaro. Mai akasari 'yan bariki yau in ka diba su suka hi lelanta ɗiya, su suka hi, in ma salula ce sai a to mai tsada ta ƙarshe a ba yarinya ko a ba yaro. In mota ce a so ta ƙarshe ko wadda dai mai shiga ido a ba yaro, saboda tahi ubanka shina da kai ɗan mai abun ne ko kuma ɗan baba da rai. To ba ga irin wannan shagwabantar da su da ake ko a makaranta ma. Tun ni na ga wata makaranta wanda proviseur kin, in buɗe ya parenthèse ku yi min, ku ɗan yafe ni. Wato ni na ga makarantar da wato shi wani yaro ke zuwa shin in ya shigo cikin makarantar abun da yake yi kata kata yake zuwa shina zéro da ita. Cikin makarantar yake zuwa shina, in ya shigo sai ya yi zéro, ya yi zéro sannan ya je ya aje ta. Shikenan proviseur kin ya ce, aka gayyaci wanda suka san uwayen shi a mai magana. Ya uwayen suka ce, "Ai, wancan ai ɗana ne, ni na bashi kuma ya shi." To kai ƙarshen ta dai proviseur ce wallahi ko yaron ko shi. Dole aka hidda yaron nan daga makaranta. To kaga irin wannan lelan yaro, shin har yaushe mutum za ka tsaya ka yarda ka kai yaro wani matsayi wanda mahi yawanci babu mai mutunci a ido ne? To shin yana ganin uwayen ina to ta ga babu uwaye ba ga kenan ana cewa wani lokaci mu ka ja muka mai da nihi dai a dawo akan.
Hakika mafi yawan taɓarɓarewar tarbiyya wallahi iyaye ne. Saboda in ka ce ɗanka baya kuka, to wallahi sai ka yi kuka wata ran. Saboda mi? Yau akwai waɗanda ke kallon mu Akwai kuma masu sauraron mu, akwai waɗanda za su baka shaidu akan magana da zani gayi. Akwai wani bawan Allah, Allah shirye shi da shi da iyalan shi gabaki ɗaya. Kowa ya san shi a unguwa. An samu cewa iyayen yara suna kawo ƙara cewa ɗiyansu, ɗiyan shi maza, wallahi suna lalata sosai a cikin unguwa da yara 'yan mata. Kawai abun da ya buɗe baki ga wanda ya zo ya kawo mai, ya zo mai nasiha na cewa ya kamata ya kirai wannan ɗan nashi saboda yana ɓarna unguwa, ya yi suna wajen ɓarna wadda ake. Da dattizon da ya zo ka mai takakka ko ya zo mai nasiha, wallahi abun da ya ce mai, yaro na kusa gare shi, ya ce yaro, duk wadda ta saki kanta, ya ce kawai ka biya bukatanka, akwai ragon suna. Wallahi waɗanda ke kallona suna tabbatar da haka, kuma sannan kuma suna baka shaidu akan wannan furuci wanda dattijo ya yi. Dattijo ne ba ƙarami ba ne. Sai mu ce to irin waɗannan abubuwa kana kallo ka tabbatar, bale ɗiyarka mace, wadda yake mace ba ta da lokaci wanda yake mai tsawo.
Madalla. Yanzu kamin in je wajen wato ɗaya daga cikin wagga macen da ke tare da mu, abun akwai kamar tambaya da Nasiru Saidu ya yi Sanhuwa, ya ce me yasa da malumai da fastoci ba su magana akan irin abubuwan da ke faruwa, musamman an duba dai wani maza da maza, mata da mata, tunda abu ne wanda addini ya haramtar da shi. Me yasa mutane ba su magana wannan a addinance da irin abu yadda Allah ya haramta irin wannan abun, dan me ba a magana tai? Kuma dan me in ma so samu ne ba a magana ko malumai su ɗan nemi ganin waɗanda ya kamata a ce in ma doka ce ko wani abu an ɗauki mataki?
Malam Barmu, idan ana son a ciwo kan irin waɗanga matsaloli na tarbiyya, a maida ma sarakuna martabarsu ta da, waɗanda yake mun san cewa irin ɓarnar da ake a unguwa, mai unguwa shine na farkon wanda za a kama labari, wanda zai ji labari. To kenan a al'adance akwai mataki wanda za a ɗauka na magance irin waɗannan matsaloli. To sai an ba su da limamin unguwa da kuma mai unguwa, sai an ba su wannan hurumi na wanda za su iya mataki na farko a kira waɗannan iyaye, a ce yana da a yi musu nasiha. Amma yau mai unguwa bai da hurumi wanda zai cewa zai kiran wane, Alhaji wane, ko kuma wane mai suna kaza, a zo a ja mai hankali bisa kan tarbiyyar ɗan shi. Saboda mi? Saboda cewa zai yi, kai ka yi min suna, kai ka bani ragon suna, ko kai ke kawo min abinci. Limamin kuma sai dai ya magana. Wa'azi dai a nan dai Nijar ba wanda bai cewa bai ji ba.
To madalla. Bari in je wajen Amina Garba Jibo. Amina, a matsayin ki ta 'yar ƙwadago, wanga al'amarin da an duba mahi yawanci waɗanda ke fuskantar irin wannan barazana dai ko kuma wahaloli kan maganar irin abubuwan maudu'in da muke mata ne. Ke kuma an ka ce ciwon ɗiya mace na mace ne. Shin abubuwan da suka faru da waɗanda ke faruwa da irin abubuwan da ake gani yau da gobe, wani ke sharhi zaki mana ko kuma ƙarin bayani dangance da irin yadda kika ji na ɗaya dai abin da ya faru Maraɗi da kuma wanda kamar yadda nace Maraɗi ne an ka sani, tunda Allah na tuba wurare da yawa Allah ɗaya san abin da ake da garuruwa. Me zaki ce?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Godiya mai yawa da wagga gayyatar da aka yi mu cikin wanga hilin mai mahimmanci. To, mu abin ga tsokacin da za mu iya yi bisa kan wanga émission ɗin da ake yi yau. Mu dai da farko muna iya cewa wagga matsalar tarbiyya ce.
Na'am.
Matsalar tarbiyya ce take jawo muna duka wanga abubuwa. Tunda tarbiyya, an ce tarbiyya, wanda ya je école in ya samu tarbiyya mai kyau, yana iya riƙe kanshi daga irin wa'anga tarbiyoyin.
gaskiya,
Akwai wanda ba su je lakwal sam ba, in ka ji aikin da suke aikatawa, abun sai ya baka mamaki.
Tabbas.
Kenan mu cewa za mu yi wanga matsalar tarbiyya ce na farko. Na biyu kuma muna cewa rashin abin yi ne Yana iya sa matasanmu faɗawa cikin abubuwa na asha masu yawa, tunda akwai masu hannu da shuni da yawa da ba su da tabi'o'i na ƙwarai da suke iya janyo su zuwa ga aikata irin wanga abubuwa na asha. Na uku kuma muna iya cewa sakaki ne na iyaye.
Gaskiya.
Ban ma sa ido ga kan tarbiyyan yaranmu. Mun sa abun duniya a gaba. Alors que mu arziki na farko da mutum yake iya samu shine wanga yara in Allah ya baka. Kenan ya kamata mu sa ido bisa kan tarbiyyarsu, bisa kan duk.